Allah ranar tashin kiyama akan musulunci zai tambaye ka, ba akan kungiyanka ba, ba akan kungiyanka ko makarantar fahimtar ka na addini ko duk komai da komai Allah ba zai tambaye ka akai ba. Akan addinin musulunci za a tambaye ka a kabari, akan shi kuma za a tambaye ka gobe kiyama, ranar tashin kiyama. Don haka ‘yan uwa, wallahi mu girmama musuluncin nan, mu girmama musulunci. Duk yanda mutum yake da'awar musulunci, amma yana son musuluncin sai ya ɗinka ta daidai rigansa, ƙungiyansa ita ce musulunci, wanda baya cikin ƙungiyansa arne ne, wallahi tallahi ɓatacce ne wannan mutum, ɓatacce ne. Musulunci abu ne mai faɗi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya mana tarifinsa. Da ma dan ma kar ma a zama ana cikin iskali wani lokaci kawai ma dan kar a tsaya wani jarabawan aƙida da menene, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai duk wanda ya ci yankan mu ya kalli alƙiblar mu kawai to shine musulmi. To wane ne kuma mai karatun da zai zo ya koyar da mu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, ko ya gaya maka wani ma'ana sabo?
Sallallahu alaihi wasallam. La.
Kuma abin da Allah yake so a yi tashabbufi da shi shine wannan musuluncin, shine wannan musuluncin. Duk wani abu, ba a ce karkai ƙungiya ba, ba a ce karkai fahimta ba, ba a ce karkai wata matafiya ko wani abu da zaka riƙe a matsayin wani abu naka da ka yadda da shi a cikin musulunci ba, amma kar ka kaddamar da son shi akan son musulunci. Nan ne maganar mu take. Kar ka kaddamar da son komai akan son musulunci, ya zama musulunci shine a gaba akan komai. Duk wanda yake ba haka ba, wallahi na ƙasashe ne, wato koma bayan. Duk mutumin da ya yadda ya fi son wani abu fiye da Islam, to koma bayan shi, ya so dun ya bar abin da yake mafifici. Allah ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan insha Allah mu ce gobe. Da na zaci gobe za mu rufe tafsir, saboda ina ganin gobe kila za mu iya kammala suratul ma'ida, amma kila kun yi min karama, alama ba za mu iya kammalawa gobe ba, saboda haka zai zama kila dole sai mun kai jibi din da yake nan insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wannan ya ce wato tarawih da mutum ya yi a gida da ya je masallaci wanne ya fi lada? Idan ya san in ya zauna a gidan zai yi ba kasala, to zai iya fi, amma in yana tsoron bacci ya hana shi yi ko kuma kasala ya hana shi yi, to gara ya je masallaci. Me ya hukuncin mutum ya ba da kuɗi sabbi naira 10,000 a bashi tsohon kuɗi 15,000? Wannan haramun ne, wannan riba ne. Da na ji wasu malamai suna cewa ba haka ba ne, amma ni da iyakan fahimta na riba ne. Ainun riba, ainun riba, ba wai ma in ce riba ba, ainun riba.
Allahu akbar.
Sai dai ga wanda bai ganin akwai riba cikin takardun kuɗi. Akwai wannan malaman da yawa, in za ka rubuta sunansu sai ka sami malamai a tarihin musulunci manya, sai ka ƙirga fiye da 100 manyan malamai wanda ba su yadda akwai riba cikin kuɗin takarda ba. Daga cikinsu Sheikh Abubakar Gumi a nan Nigeria. So to idan mutum bai yadda da akwai riba a cikin kuɗin takarda ba zai faɗi wannan. Na ga wani tahlili na wani malami wajihi jiddan da ke ba ni da yadda zan yi in rusa maganan nasa, amma duk da haka dai ni a waje na akwai tahlili cikin, akwai riba cikin kuɗin takarda. Amma shi wato ya yi tahlili daƙiƙi ƙwarai da gaske, ya bambanta riba da zakka, bambanci mai kyau ƙwarai da gaske. Ya ce illan zakka jauhariya ne, sorry, thamaniya ne, thamaniya ne. Illan riba kuma naqdiyya ne, jauhariya ne. Amma dai karatu ne mai yawa. Ya ce illan zakka thamaniya ne, shi yasa zaka ga kamar a wajen malaman malikiya huliyu zahabi, kayan gold, gold din ne, amma in na kwalliya ne ba na huliyu zinati, ba na kasuwanci ba zakka a kan shi, saboda illan zakka jauha thamaniya ne. Ina fatan mun fahimta. Amma illar riba naqdiyya ne. To gaskiya dai yayi magana a mai zurfi wanda amma ban goyi bayan shi ba, Har yanzu a wurina akwai riba a cikin kuɗin takarda. To in dai akwai riba tafadul a ciki, to kuma koma ba riban, Imamu Malik ya ce bai dace a yi tafadul ba ko da ba riban, ba al'asnafin ribawiyya ba, da tunda dai an kira shi kuɗi, ya ce bai dace a ko da ba riba, kaddara ba riba ba ta shiga, to bai dace a yi tafadul a cikin jinsi ɗaya ba. In sarf ne kuma wannan wani abu daban ne, ka bada wani kuɗi a baka, ka bada naira a baka CD, ko ka bada naira a baka dollar, wannan kuma wani abu daban ne. Hukuncin mai azumin da ya istimna'i da gangan, sai ya rama 60. Wannan ya ce maganan itikafi da akwai masallacin da ana sai da form saboda a yi limiting na adadin mutane waɗanda ake bukata a masallaci. To, ijtihadin su ne, ni dai na faɗi abin da na fahimta jiya. Shi abin da muke tsoro, in ma ba zan ce wannan haramun bane, za mu iya cewa bai dace ba min babi saddin zari'a, wata a babin toshe kafan barna. Saboda daga nan kuma za a sami daman da form ɗin zai zama gwargwadon kyan masallacin da irin air conditions ɗin da ke ciki da irin fitillun da sauransu, gwargwadon tsadan form ɗin. Da shi kenan masallaci ya koma an yi commercializing ɗinsa. Sai ka zo a ce maka form 100,000 ne, ce wannan masallacin da ake ɗauke wuta da an yi sallar isha shine za mu biya form 100,000, ba ko kafet sai na zo da darduma na, kaga an yi commercializing ɗin kenan. Shine maganan da muke yi. So ni dai gaskiya ban goyon bayan wannan kwata-kwata, ban ga inda shari'a za ta yi maraba da wannan ba. Kasuwanci da masallaci. Masallaci ba duniya ba ce, ba duniya ba ce, an dai gina ta cikin duniya ne, amma daga cikin lahira take, cikin kayan lahira ne. Ko? Shi yasa ma Allah ya ce wanda ya gina shi kenan Allah ya sallame shi, banallahu lahu baitan fil jannati, shi kuma ya bar wa Allah wannan wajen. Wannan ya ce ya baiwa abokin kasuwancin shi kuɗi akan zai mayar masa bayan kwana 2, kuma bayan kwana 2 din bai mayar ba. Ya ce in yi haƙuri, idan ya tashi zai mayar mun, zai ƙara mun. Wannan haramun ne, ainun riba. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Qad qawlan wahidan, qawlan wahidan. Duk wani bashi da ya jawo ƙari to riba ne. Amma ni nawa bayanin fa na jiya ko shekaran jiya ba bashi ne ya jawo ƙari ba, kuɗin su ne, valun su ne ya faɗi, sai aka yi wa mai kuɗi adalci. Ina fatan mun fahimta. So da bambanci. Wannan ya ce me hukuncin sallan da ake faɗi ga azumi, a ce daren farko raka'a kaza, sallama kaza, dare na biyu raka'a kaza? A'a, to ba gashi an sa ka kai ta salloli ba, an kaɗaitar da kai ne a cikin aikin alkhairi. Tunda dai sallah aka ce Allah za ka yi ma, akwai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Kuma malamai sun yi kusan ijma'i cewa ba sharadi bane sai an haɗu akan adadin raka'o'i. Har Ibnu Taymiyya da aka san shi da sabawa da malamai a cikin masail irin waɗannan da yawa, ya yadda cewa ko kai 20 ko kai 40 duk ɗaya ne. To saboda haka idan wani ya zo ya ce maka kai raka'a kaza daren farko, kai raka'a kaza dare na biyu, ai ba wani illa bane, ya ƙara maka ne dan ka ƙara ƙoƙari a himma. Amma inda illa zai zo ya ce annabi ya ce, to ko da ya ce annabi ya ce, sai ka yi aikin, amma ka ce a'a hadisi dai bai inganta ba, amma aikin zan yi. Kar ka ce annabi bai ce ba ba zan yi ba, a'a an yi ba a yi ba. Ai annabi ya yi umarni da aikin alkhairi, waf'alul khaira. Saboda haka aikin alkhairi ne amma bai inganta a hadisi ba. Ko mun sani a dai babin at-targhib wa tarhib ya malamai suke mu'amala da hadisai, ko da an ce ma hadisan ne masu rauni. So wannan yana da muhimmanci. Idan dai sallah ce aka ce kai, sai kai ta sallah. Illa dai in an ce ga wani lada muayyani, shi kanshi wajen faɗin ladan, wannan zan yi bayanin shi daga baya saboda lokaci. Wato ya me yasa malamai za su ce wanda ya kaza yana lada dubu dubu ko yana lada kaza, zan yi bayani insha Allah. Ba mai bada lada sai Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya cewa abu kaza yi attachin lada ga wata ibada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tauqifi ne. Amma malamai suka yi istinbati daga hadisai sai su attachin ladan, amma asali sun ciro daga wani hadisi. Amma ba mai faɗin lada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya sami tarawihi raka'a biyu ko huɗu, zai iya cika? Me zai hana? Zai cika abin da ya bai samu ba daga baya. A mutum ne tashi zai yi saur sai ya ki duba agogo domin yana tunanin ya makara. Oh, to ya sha ruwa sai ya duba agogo kuma sai ya ga ashe ya makara. To Ya danganta da tunanin. Idan tunanin zato mai ƙarfi ne na wanda ya kusa ya zama yaƙini cewan ya makara, gari ya waye, amma duk da haka ya ƙi duba agogo ya wannan ganganci ne, ya sha ruwa da gangan. Amma idan saboda sauri ne ko yana tunanin kar ya zo ya duba ya ga ya makara bai samu ya yi sahur ba, sai ya sha ruwa sai ya ga kuma ya makara ɗin, to wannan za a ɗauke shi a babin kuskure, zai yi rama azumi ɗaya. Wannan ma sako ne? Oh, to. Wannan sun ce suna buƙatan addu'a ‘yan uwa saboda an buɗe sabon Sahad Store Mararraba branch. To ba zan ci gaba da bayanin address da sauransu ba dan ya zama talla in na ci gaba da bayani. Duk da Sahad Store ta wuce talla, Allah Ubangiji ya musu albarka cikin dukiyansu. Ba ta ina nufin shaharansu da karɓuwansu ya wuce su buƙaci ni in musu talla. Allah ya wa abin albarka, Allah ya sanya alkhairi. Lallai suna buƙatan addu'a mu domin a musulmi yana cikin wuraren da musulmai za su yi alfahari da su. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata arziki, ya sanya alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya yi albarka ciki, musamman an buɗe shi a watan albarka ɗin. To Allah Ubangiji ya bashi albarkan wannan watan. Ya ce akwai yan uwa da dama da suka turo suna baran addu'a. Mu ma muna baran nasu. Mu ma muna baran nasu, duka mu ta juna. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da wannan niyyan. Allah subhanahu wa ta'ala ya san bukatan kowannen mu. Allah mai iko ne akan amsawa. Muna tawassuli da niyoyinku masu kyau da zukatanku masu kyau da ibadanku na azumin Ramadana da ibadan al'umman musulmi gaba ɗaya. Muna tawassuli kafin komai da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma bayan komai da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya biya waɗannan bukatu albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.